An yi stroke JPEG, za ta ɗauki JPEG taimaka ajiye maka shi gaba ɗaya guda biyu. Wani kuma za ta ɗauki ɗaya, sai ta goge ɗaya, ta ajiye maka wanda ka sa a cikin kyamara da an shiga cikin kyamara sai ta za a gan shi. To shi JPEG, idan ka ɗauki JPEG, ba dama kai wani control, za ka yi control, za ka yi sarrafa shi ba. Inda ka ɗauke shi kawai shi kenan, ba za ka iya ko ƙara ma haske ba, ko ka rage masa quality, ko ka convert masa, duk ba zai yi ba. To da haka tun farko mutum ya san a ina zai sa setting ɗin kyamararsa, saboda in kawai ka ɗauki hoto ne ka koyi shi kenan, ba ruwanka, iyakacin sanan gurin ka gama amfani da shi, to za ka yi sa JPEG, ko kuma kana sauri ne za ka yi sa JPEG. Amma in za ka ɗauki hoto ne, kamar misali ne da nake na ɗauki hoto da kyamara, in na je gida zan saka su ne kwafi ɗinsu, na ɗora su akan kwamfuta, sai ɗora su akan kwamfuta za ta kwafa, sai ɗora su akan, ina da external hard disk a 5 terabyte, sai mai da sunan gurin. To wanda zan yi amfani da shi, zan yi editing ɗinsu, in convert ɗinsu, in rage musu size ɗinsu, in resize ɗinsu yadda za su hau kan YouTube da yadda za su kan Facebook da sauransu. To shi wanda zan ɗora kan kwamfuta, zan ba su kwamfuta, zan resize ɗinsu, zan ba su ne. Su kuma wanda na saka su a kai external hard disk na 5 terabyte, shi kuma na nakan ajiye shi ne kawai, bana taɓa shi kwata-kwata. Zan ajiye shi ne saboda gaba, idan akwai buƙatar a yi wani abu da shi, sai a wani abu da shi. Don yanzu ina da bidiyo na da su da hotuna, na san za su kai wajen
Ko ana program ma, wani babban program, sai ka ga wani babban ɗan uwa yana bacci, wanda akalla gaskiya watakila ya gaji ya je program, sai ka ɗauki snap, sai ana wani abu sai ka saka shi, ka ce watakila ba za ka yi reference to him ba, amma kai kana nufin kawai ka duba ka sa shi ne saboda yana bacci, za a ce ah, ka ga malam kaza kaza, ka gane ai. Ko kuma ya ɗan yi wani action ne da ba shi kenan ba dai ka ɗauka. Saboda haka irin wannan ana hukunta shi da kana wato kana yi da shi, ka gane, kamar ka je kai magana ne da wani, ai wani ana can ana kaza, shi kuma yana kaza. To yana daga cikin hukunci. Saboda haka akwai hukunce hukunce masu yawan gaske wanda bayan mun iya shi kansa ɗaukan hoton, wanda shi ma yana da muhimmanci kamar yadda shi ciyaman yake faɗa, wanda ko a harka yana da kyau a samu wasu masu fikira wanda a wuraren program akwai wani abu da za su ɗauka wanda ba kowa ne zai iya kallon sa ya ɗauke shi a matsayin wani abu mai isar da saƙo ba. Akwai su da yawa, ko ana muzahara ne ɓangaren masu kallo, ko ɓangaren 'yan muzahara, ko ɓangaren wani abu ne, akwai wani abu da in ka ɗauke shi za ka ga cewa mutane da yawa sun ji daɗinsa. Misali, chairman ya kawo kamar misali kuma a waje, kamar mutumin nan da ya ɗau hoton nan da aka ce a shekarar da shi ne aka ba shi kyauta, wanda ya ɗauki mikiya tana jiran wani yaro ya ƙarasa ta cinye shi. An san wannan hoton. Saboda haka shi kawai tunaninsa da fikir sai sa cewa kai in ya ɗauki wannan lalle zai isar da wani sako. To haka shi ɗan harka ya kamata kullum ya dinga tunani, me zan yi na isar da saƙon da ya kamata, ko me zan yi kaucewa ɓatawa harka. Saboda haka a kullum tunaninsa zai kasance a haka ne. Kuma in ya tunani lalle yana yi, yana yi, wata ran zai wani abin da zai zama ya ba da natija sosai. Saboda haka dole ne ya zama mutane sun kware ta yadda saƙon da kake so ka isar zai isa. Amma idan baka kware ba, lalle za ka ga saƙon bai isa ba, ko kuma ya zama ya isa kamar a murguɗe. So yana da kyau ya zama cewar an sami wannan ƙwarewa ɗin, kuma ita ƙwarewar dole a haɗa ta da imani, ya zama cewa mutum yana yin aiki ne bisa wato neman kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da mutum zai zama yana yi bisa ƙa'idojin Allah subhanahu wata'ala da kuma neman kusancinsa. An gane, wannan yana da matuƙar muhimmanci, kamar yadda su sai da koda yaushe suke jaddada mana cewa mutum zai abu ya zama yana da ikhlasi a abin da zai yi. Fakam da yawa za ka je kai ta aikin da shauransu amma babu ikhlasi. Yayin da aka je yin hisabi sai a ce ka nemo aikin da ka yi. Ana ɗagawa, kai kana tunanin ka je ka yi hotuna a intanet, ka isar da saƙon shauransu, da yawa mutane sun gani sun kuma amfana. To amma sai a ɗaga sai a ce ai lokacin da kake ɗauka kana so mutane su ce kai, wannan mutum yana da ƙoƙari, wallahi bawan Allah ne, yana da ƙoƙari. To kawai ana ɗauka sai Allah ya ce ai wannan ba da ni kai ba, kawai sai a ajiye shi. An ba da tarihin wani matashi da ya Misali yana da kuɗi haka, yana da ma'aikata, yana da abin nan da shauransu haka. Sai ya zama na Allah ya masa rasuwa. To kafin ya rasu ɗin akwai wani abu da ya haɗa shi da wani ma'aikacinsa, ya samu haɗari ya rasu. To benefit ɗinsa, sai da ya haɗa benefit ɗinsa ya ninka masa, ya masa wani abu, misali ihsani, ya ba wa iyalansa. To a lokacin da zai ba iyalan nasa, to da ya ba iyalansa, zan zo kan wannan. To bayan ka san idan mutum ya rasu wani lokacin kafin ya ƙarasa, ka gane akwai wasu abubuwa da suke faruwa. To shi an samu labarin cewar kamar mutum zai iya farfadowa haka kuma domin da ya ba da labari a sami abin nan. To shi an zo an ce ina ayyukanka? Dama farko abin ma da za a tambaya shine cewa wannan yana da jinin wani a hannunsa. Ana kaiwa Allah zai ce wannan ya taɓa kashe wani. In dai aka ce ya kashe wani, kawai kwandem kawai shi kenan. Amma aka ce a Allah babu ba wanda ya kashe, ba jinin kowa a kansa. To shi a daɗa duba sharan ayyukan, sai a ce to me kai, ka gaya mana me kai. Allah ya ce a gaya mana me kai saboda ni. A mutumin nan ya kawo wancan, sai ya tuna akwai wannan mutumin ma'aikacin nasa da ya taimakawa. Sai ya ce a na tuna akwai aiki da ne kaza. Ana ɗauka ka ce ina ai lokacin da ka bayar baka san kayi wani tunani ba, ka ce ai ko ni za a ɗauka ni mai kirki. Shi ke sai Allah ya ce ai ba wannan. To mu duba wannan abun fa gaskiya. Shi sa malam koyaushe yake musamman a wannan lokacin din yake jaddada mana cewa mu yi komai da ikhlasi. Kuma gaskiyar lamarin yana da wahalar gaske, yana da wahalar gaske. Ban sani ba ko ni ne ban iya ba, amma dai yana da wahala. Na sa akwai wani lokaci da a Iran ne na ga suna yin lokacin layya. To yawancin su gaskiya da yake al'ada daban-daban ce. Yawancin su za ka ga musamman head